To ai dan kasuwar da iya da boka sai ka bashi da zancensa, ai ba cewa kai ka imani da zancensa ba ko? Burin karya taki da karya siminti, ba ma taki kawai ba, simintin nan da yake makarkashi ana tattaunawa.
Na ce maganar siminti, shekarar ƙarin aure na ta kama kenan.
Za ka ƙara aure, za ka ƙara yaya.
A'a, zan dai ƙara aure.
Ai daga ƙarin aure sai ƙarin yaya ka.
Ka san mu kullum abokan likitoci ne, family planning.
A to shikenan, ku karata da family planning. To me yana auren? Ga wani abin sha'awa da ya burge ni, Kabiru.
Me ya faru?
Na ga AA Zaura, dan siyasar birni, dan siyasar ƙauye.
Wato ya bani mamaki ni ma.
Wallahi ya bani sha'awa. Yanzu nan na gani a rahoto ya tara matasa 'yan daba masu sara suka a jihar Kano. Yana roƙonsu, yana rarrashinsu, suna kuka, yana kuka.
Ya ce bai gamsu da wannan tsari ba, cin mutuncin jiha ne.
Ya kuma wasu ta dama sun taya sun yi bayani, wannan ya ce ni maraya ne, wannan ya ce ni gida da kaza, wannan kowa ya faɗi bayaninsa, kana ji? Wallahi eh Zaura ya burge ni. Ya ce to do Allah do annabi ku haɗa kai ku yi haƙuri. Wannan al'amari da kuka zo da shi al'amari ne da ba yi da kyau, bai dace muku ba. A ce matasa irin ku 'yan sanda suna neman ku a unguwa, kuna neman mutane a unguwa.
Gaskiya.
Ku sari nasara, ku yanki na yanka, ku kashe na kashewa.
Daidai lokacin da makiya magauta ke ci gaba da kutun gwila don yakan nasarar Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da ke tafi. Garba Kore ya zo yana cewa a faɗa musu babu musu, suna kashe kansu tun da sauran kwanansu. Domin da yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ke gudanar da ayyukan raya ƙasa tsabubu, babu dalili ko hujjar da za a iya cewa za a yaƙe shi. Sannan muna tare da yadda tsohon ɗan takarar sanata AA Zaura a jihar Kano, wanda babu mukami duk da irin ɗawainiya da yake wa jam'iyyar APC, amma yanzu ya ɗauki tsarin sai an kawar da daba a Kano baki ɗaya da kuɗin aljihunsa. Har ma da yadda aka yi tsakanin ɗan majalisar tarayya Abubakar Yaya Kusada da Garba Kore. Amma da yanzu ga jawabin nasa kan magana tituna na naira biliyan 750 lakadan ba ajalan ba.
Kabiru, ka ji yunkuri irin na shugaban ƙasa ko a Najeriya akan gyaran tituna wadda suka fashe da sababbi da za a yi musamman a nan shi a arewa.
Na ga ka turo mu a jarida.
Akalla yanzu a kashe kuɗi naira biliyan Naira biliyan 750, Kabiru.
750. Na ga Minista David Umahi, ministan aika, shi ya faɗa manema labarai.
To ai Kabiru, wannan yunkurin da shugaban ƙasa yake yi. Idan da za ka duba abin da muke ciki a yanzu da abin da muke faɗa iyani da kai kawai. Shugaban ƙasa ya gano matsalar kwari da tudu, rami da gangare da ɓargajewa da ɓallewa da gogewa da titunan da suke arewa da kuma sababbin tituna da za a yi a arewa.
Alhaji Garba.
Na'am.
Wai anya kana bacci kuwa?
Kabiru, ko zan yi bacci?
Na ga ai duk wani motsi da ƙoƙarin gwamnatin na akan idan ka ake, da an ce kyar sai ka ɗaga ka gaya mana.
Ni ina so yadda na ɗauka baran zan bayyana alkhairin Tinubu, kuma su al'umman mutanen Najeriya, wato don mu san kanmu, mu san abin da muke, mu dinga yi wa juna adalci. Wannan bawan Allah so fa yake kawai, ka san wai me yasa yi wannan?
A'a.
Ya zirga zirgar da izuwansa jihar Katsina kuram da ya koma bai yi komai ba, sai ya ce a duba, a ɗauko fefa, a rubuta takarda, a kashe kuɗi kaza a arewa.
Allah sarki.
Da ya ga abu, wallahi Kabiru, hankalinsa Tinubu yana kan wannan abu.
Yana kishin Najeriya.
Shugabanni nawa muka yi ga sunan, mutum ya je har garinsu, har jiharsa, har ƙauyensu, har gidansa, ya ga tarin matsala kuma ya koma ya rabu da ita. Yau ga Tinubu ya je Katsina ziyara. Shi yasa na gaya maka ai zuwan shugaban ƙasa gurare, jihohi, ya je Kano, ya je Katsina, Sokoto, ya tafi ina ne. Kaga ta sama za shi ko?
A'a, banda Kano, in an zo Kano me za a nuna, Alhaji Garba?
Ina so ka gane wani abu, ka yi haƙuri Kabiru. Ai kaga ta sama shugaban ƙasa yake dira ko?
Inda ya zo Kano sai dai ya jajanta wa 'yan kasuwa da aka rusa.
To yan wannan zirga-zirgar da zai yi ya ga matsaloli, wannan tarin matsalolin da zai gani ya koma, ita ce take sawa ake so shugaban ƙasa ya kai ziyara gurare, shugaban ƙasa mai imani.
Wato dai na gamsu zaɓen shugaba Tinubu ba a yi tuma ƙasa ba domin yana tumurmusa matsalolin al'umma ƙasa.
Wallahi Kabiru, in Tinubu shekara 8 a Najeriya, da ikon Allah ɗan Najeriya sai ya fahimci Tinubu alkhairi ne, sai ya fahimci Tinubu daraja ce. Ina tabbatar maka kuma muna nan muna wannan.
Da kake wannan magana sai ka tuna mun magana Baba Ya Kasai.
To.
Wato Baba Tanko Ya Kasai.
Baba Tanko Ya Kasai.
Ya ce rundunar makiya Tinubu na Arewa suna ɓata kansu lokaci ne domin Arewa ba za ta iya wanzar da shugaban ƙasa a ita kanta ba ita ɗaya.
To ai duk rigimar da ake a ƙasar nan, Kabiru, da duk inda za a je a da irin wannan tsofaffin masu albarka ne ake so da su dinga shigowa suna wayewa da matasa da manya kai. Kaga yanzu shi wannan magana da ya duba shekarunsa da lokacinsa da gogayyarsa. Yanzu Allah dan Annabi, hangen nesa ne ya sa shi wannan maganar ko ba hangen nesa ne ya sa shi wannan maganar ba?
Hangen nesa ne mana.
Dole hangen nesa ne ya sa shi wannan maganar. Me za ka bai wannan tsohon yanzu, me za ka burge shi da shi yanzu? In ka duba gwagwarmayarsa da yadda yake to zuwa yanzu, to shi ma Garba Kore ne da ya fito ya faɗi wannan?
Ina.
To abin da ya sa Dole in ka haɗa kai da babba mai hankali za ka samu kuma 'ya'ya masu hankali. Yanzu idan an kallaci abin da shi Tanko Yakasai yake faɗa, wannan tsoho mai albarka, ai ba yadda za ka yi ka raba kudu da arewa a ƙuri'a ka ce wai ɓangare ɗaya ne zai kawo mulki. Taruwa muke yi da mu da su, su suna yi, mu muna yi.
Kuma musamman ma da aka yi dace ana ba ni in baka shine tanka, shi Tinubun yana kula da arewa.
Kuma kusan an kusan gane wayan mu ma mu 'yan arewa.
Ka san wani abu da ya ban mamaki, Alhaji Garba?
A'a, ban sani ba, Kabiru.
Yanda aka yi wannan taron a Katsina, mawaƙi Rara da ya waƙa ya waƙa ya rabanci. Tinubu ya kira shi ya rungume shi, sai na tuna mai gyaran targaɗe na bakin boda. Haka Rara ya ƙaru waƙa ya tashi a bir.
Wayo, kan da yawa a duniya sun ga san zama Allah ya maka arziki.
Subhanallahi.
Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Idan ka duba yadda ake ketowa, ko muna so ko ba ma so, mu an kusan raina wayan ma, an kusan gane wayan ma mu yan arewa. Saboda kullum ta Allah yan arewa ba mu da aiki ban da korafi. In zo mu mulki, in mu yan arewa ne muka ci, ba mu da aiki ban da korafi. Idan yan kuɗin ne ma suka ci mulkin, ba mu da aiki ban da. To kullum ta Allah mu siyasar mu korafin mu. Wayyo Allah, wani bai kyauta ba, wayyo sai mun kada wani, wayyo wani ya kawo mana masu, wayyo wani. Ba mu da wayewa wanda za mu zo mu gina kanmu, mu yi abin da ya kamata. Idan za mu kallaci siyasar da muke a yanzu da lokacin da muka samu kanmu daga baya zuwa yanzu, duk shugabanninmu abin da suka fi iya korafi.
To da yake ka taɓa maganar siyasa, mu kalli sauran jaridan ƙasa.
To.
Ka san Kwankwaso da Peter Obi an ba su shawara.
To waye ba
An ce su daina ɓata lokaci suna tsayawa takarar shugabancin ƙasa, su koma gefe. Ba su da wani sabon abin kawa a Najeriya, in ji Hakim Baba Ahmed, tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara da ya ajiye arce.
To irin wannan shi fahimtarsa ce, a shi wannan Baba Kim din in ka lura ai yakan zama ina yake hari. In ya da in ta faɗi ga gwamnatin tarayya ya faɗi kalma akan ta, sai ya koma kan ɗan takara ya wara tika.
To fa.
Wannan ra'ayinsa yake faɗa, an kana ɗauko ra'ayin wannan sai mu zo muna yin kwakyara ma a hirar tamu.
Ban gane ba.
A to ba shi da ra'ayinsa wannan.
Eh?
Ya ce wani bai dace ya zama shugaban ƙasa ba, wani ya dace ya zama, ya daina takara. Dan takarar da ya gama mulki a baya shekara 8, shekararsa nawa yana takara, takararsa nawa, tenuwarsa nawa, lokaci nawa yana takara. Ai dan Najeriya yi ta takara. Dan Najeriya, dan siyasar Najeriya ya ta takara.
To amma a batun takara ga wani abu mai kama da almara.
To menene wannan?
An ce Allah baya son Atiku da mulkin Najeriya, shi yasa duk sanda ya fito takara ke shan kaye, in ji Daniel Bwala, hadimin shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To ai kaga wannan maganganci ne shi ma wannan zancen.
Ban gane ba.
Ka ɗauko zancen Allah ka ce shi ya ce shi ne baya son wani da mulki, ina ruwanka, wa ya sa ka? A wannan zance irin wannan ai duk kwaki, amma tun da jarida ce ta zo da shi sai mu karanta. Amma dai nuna maka wannan ga mai hankalin da yake Najeriya zaka gane cewa Allah baya son wani da takara da mulki.
Alhaji Garba, sarkin adalci.
Ai da haka ne sai mu ce lokacin da muke yawo da Buhari a Najeriya muka ta faɗuwa zaɓe, Allah ne baya son sa da mulki. Me yasa ya baya daga baya? Ai duk zancen iri ɗaya ne da na wannan ɗin da na wancan ɗin, ka gane, Kabiru?
To Alhaji Garba.
A'a, mu ba za mu hana mutane takara ba.
Eh?
Tinubu ba zai hana mutane takara ba, kowa i takara, mulki na Allah ne. To in wuta in to wai in shugabannin in ba sa takara, ta ma za ka samu wanda zai mulki ƙasa gaba?
Ai dama na ji an ce kun tanaji ko kara da kara sannan da karara za ku kara duk wanda zai kawo matsalar takarar.
Kara za mu bai kowa yanci. Shugaban ƙasa Tinubu wayayyen ɗan siyasa ne, fresh. Kuma ya san abin da yake yi. Kai fa ka faɗa yanzu ka ce Rarara ya waƙa ya tashi ya rungume shi.
Abin ya bada mamaki.
Duk abin da kake, Tinubu yana kallon ka a Najeriya kuma yana ra'ayin kan kana ra'ayinsa.
To ya san soyayya.
Abin zafi daga mutanen Tinubu zuwa Tinubu, duk motsin da kake a Najeriya na goyon bayan su ko su kansu suna kallon ka, suna jin ka. In kana abin da zai baka sha'awa su, in kana sukan su, neman ka suke yi ka zama nasu.
Kware da ta zai ta dawo a ganta, ya san daraja.
Ya san darajar mutane, ba wai kala hiru ba, kana ji? Mutum ya zo ya gama abinsa, ya gama burin kaɗiyarsa, ya gama hiriri tarsa, a tashi a kaɗe riga a ce an gode. Eh, to shi ba irin wannan siyasa yake ba, yana godiya kuma yana bada goro.
Ya san darajar masoyi.
Kowa ya kai masoyi yana, wallahi Tinubu yana kallon ka, kuma bibiyarsa suna kallon. To wai ma maka tambaya, Kabiru. A shugabannin da aka yi na soja zuwa na siyasa a nan Najeriya, wane ɗansa ya ɗau gabarin yawo gari gari yana gaida al'umma?
Sheyi ne ɗan gidan Tinubu.
Sai dan gidan Tinubu. Matar shugaban ƙasa take kiran matan gwamnoni tana musu wa'azi, ta ba su kuɗi, ta je ku za ku je ku kyauta ku sadaka.
Remi ce a gidan Tinubu.
Remi matar Tinubu. Wane ne shugabanninsa duk inda suke a Najeriya suke kewayawa su ji korafin mutane, su zo su koka su ce shugaban ƙasa ga wata matsala mata a maza a warware in ba Tinubu ba?
'Yan gidan Tinubu ne.
Ga mulkin ai an yi a baya ko ba ai bane?
Sosai ma kuwa.
To dan wa muka gani ya je gidanmu ya gaishe mu?
Babu.
Matar wanda shugaban kasa ce ta kira matan gwamnoni ta ba su goma goma ta arziki, ta ce ku je ku taimaka mutanen ku.
Duk kuma da 'yan ƙasa ne, talakan ƙasa ya sai fa mai tura kai kankara kati ya tura kuɗi.
To me kake so kuma ka yi wannan? Ba wai wannan ne muke sukansa, wannan ne muke cewa bai iya ba, ya kawo yunwa, ya ka bayan wanda suka kawo yunwa suka raina mana arziki, ba sa ganin girman mu, sun gama mulkin sun tafi. Kuma har abada ba za mu daina faɗa ba, ba za mu manta ba, mu mutanen Kano an yaudare mu.
Dan me?
An zo gurin mu neman sa'a kuma an samu sa'ar, an je an kaskantar da mu.
Sa'a mai sa'a ne ba kansa sa'a, tunda ya daɗe a kasuwar sa'a yana ta fafutukan neman sa'a, amma har yanzu sa'a bata tare da shi.
To ai dan kasuwar da iya da boka sai ka bashi da zancensa, ai ba cewa kai ka imani da zancensa ba ko?
Yawwa, yawwa.
Dan kasuwar da iya da boka ya ce na tafi gurin boka neman sa'a, ya ce na je na samo sa'a gurin boka, na samu sa'a, na zo na samu sa'a ne nasara. Ina ruwanka da zancensa? Amma sai ka kallaci abin da ya faɗa, shi tasa za ka ɗauka ai ko? Ba imanin da izo da shi ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To Allah ka raba mu da siyasar damfara da yaudara da 419.
Da kake faɗin halin karamci da tausayi da mutunci ga 'yan ƙasa na Tinubu. Ka san na ga jawabinsa a jarida.
To.
Ya ce a ƙarnin baya lokacin da ya karɓi mulki ya kusan daina karanta jarida da sauraron labarai.
Saboda ɓacin rai.
Saboda idan ya ga yadda al'umma suke kokawa da tattalin arziki.
Yawwa.
Sai iya kasa bacci in ya je kwanciya.
Saboda bakin ciki ce he kasa bacci.
Amma da haka ya dage ya cije ya tsaya tsayin daka tsaiko tsabba tsana ba tsangwama, gashi wannan matsala a Najeriya ya ce yanzu an samu sauƙi. Ka gamsu da wannan?
Ni kwa na gamsu. Ai maganar da yake bari in maka gwari-gwari, ni da kai Bahaushe ne, Hausawa sun fi sauraron mu.
A'a, ni fa na zauna a Obolo can jihar Enugu.
To in ka koma Obola sai ka yi Obola, bari mu yi Hausa kaji.
Tauna baba.
Kamar mota ne ta yi hadari.
Eh.
Idan ta yi hadari aka dagargaje a lokacin kafin a je a yayin a bandeji, ya kake kallon dan adam?
Ba kyan gani.
Ba kyan gani, duk dan uwansa in ya zo sai ya kau da kai, Kabiru.
Sau sai ma kuwa.
To idan ya samu sauƙi fa kwana ɗaya kwana biyu sai ka ji na cewa buɗe idan ka mu gani.
Allah sarki.
To ya za ka iya haɗa fuska da yi domin kamanninsa sun fara dawowa.
Haka ya karɓi ƙasar.
Haka ya karɓi Najeriya kuma zancensa haka yake, shi yasa ne ma gwari-gwari.
Rakwacen ba tsari komai ka duwa fandaka ya faɗo.
Babu kyau ba tsari ta masu kirari, ba kyau ba daɗi.
Eh, ya ko da magani ba daɗi.
To al'amarin da ya gyari yanzu ina gyaruwa, kuma ka je ka tambayi ma'auna da manoma da 'yan karkara da 'yan ƙauye da mutane da 'yan siyasa. Kowa gashi na abubuwa suna gyaruwa a hankali. Allah ka gyara mana Najeriya.
Ga damuna ta taho, aka ce da Allah kuna da ƙoƙarin da kuke domin karya taki tunda kun karya abinci?
An ci burin karya taki da karya siminti, ba ma taki kawai ba, simintin nan da yake makarkashi ana tattaunawa.
Na ce maganar siminti, shekarar ƙarin aure na ta kama kenan.
Za ka ƙara aure, za ka ƙara yaya.
A'a, zan dai ƙara aure.
Ai daga ƙarin aure sai ƙarin yaya
Ka san mu kullum abokan likitoci ne, family planning.
A to shikenan, ku karata da family planning. To me yana auren? Ga wani abin sha'awa da ya burge ni, Kabiru.
Me ya faru?
Na ga AA Zaura, dan siyasar birni, dan siyasar ƙauye.
Wato ya bani mamaki ni ma.
Wallahi ya bani sha'awa, yanzu nan na gani a rahoto ya tara matasa 'yan daba masu sara suka a jihar Kano. Yana roƙonsu yana rarrashinsu, suna kuka yana kuka.
Ya ce bai gamsu da wannan tsari ba, cin mutuncin jiha ne.
Ya kuma wasu ta dama sun taya sun yi bayani, wannan ya ce ni maraya ne, wannan ya ce ni gida da kaza, wannan kowa ya faɗi bayaninsa, kana ji? Wallahi eh Zaura ya burge ni. Ya ce to don Allah don annabi ku haɗa kai ku yi haƙuri. Wannan al'amari da kuka zo da shi al'amari ne da ba yi da kyau, bai dace muku ba. A ce matasa irin ku 'yan sanda suna neman ku a unguwa, kuna neman mutane a unguwa.
Gaskiya.
Ku sari nasara, ku yanki na yanka, ku kashe na kashewa.
Allah sarki, eh Zaura kaga bai da kujera fa yanzu.
Bai da kujera, ya ce to mene a duniyan nan, me kuke nema a duniyan nan da ba za ku yi
Shi ka san ya ce duk kuɗinsa in ya samu sai ya faranta mutane, tunda bai ga wai ana binne mutane da kuɗi a kabari ba.
Ya ce to ai imanin kenan, ya ce me kuke nema a duniya da ba za ku yi haƙuri ba, menene a cikin duniya da ba za ku yi haƙuri ba? Kuma ya ci gabarin cewa wannan zama da ya fara da matasa 'yan daba zai ta yi har sai ya karar da fitinar daba.
To fa.
Allah ya saka ya Zaura da alkhairi.
To wannan da kujera a hannunsa kenan, Alhaji Garba.
Wato abin da zai burge ka da yayi Zaura. Da mutanen nan guda uku a Kano dole su burge ka. Murtala Sule Garo.
Na'am.
AA Zaura.
Na'am.
Ɗayan ba zan gaya maka ba, kana ji?
Dan me ba za ka faɗa min ba, laifi ma?
Ɗayan sirri ne, ka saurare ni da kyau.
Ba abin alheri ya aikata ba?
Saurare ni da kyau, Kabiru.
To.
Ba wanda zaka ga ya nuna fushinsa dan ba mulki.
Gaskiya ne.
Ba wanda kuma zaka ga ya ce na daina bayarwa dan ba na samu.
Allah sarki.
Sannan duk cikin su ba wanda yake zargin wani ne ya hana ni.
To fa.
Sannan duk cikin su ba wanda yake jira wani ya bani.
Allah sarki.
Wallahi Kabiru, waɗannan mutanen ko kana so ko baka so dole kai musu addu'a kuma ka gode musu.
Kafin mu karkare.
To mu karkare.
Akwai ɗan majalisar tarayya.
To.
Mai wakiltar Ingawa, Kankiya da Kusada, wato Right Honorable Abubakar Yaya Kusada.
To Yaya Kusa da namu kenan na Katsina ko?
Ya turo sako, ya ce yana ganin ƙoƙarin da kake wajen haskawa 'yan Najeriya su fahimci manufar gwamnatin shugaba Tinubu.
Na Kusa da ɗan majalisar wakilai.
Ya ce a gaishe ka.
Kuma da kayi gwari-gwari ka ce tsohon sifika.
Na Katsina ba, ai ji nake baka san shi ba.
Eh, tsohon sifika na Katsina, ai ina min test.
To fa.
Eh, yakan yi ta zai ce muna godiya abokin Kabiru.
Ai ya ce wai Tinubun nan kana ƙoƙarin gaya wa 'yan Najeriya gaskiya su gane waye.
Ka san shi ma yana majalisar wakilai ai.
A ɗan majalisar tarayya ne a yanzu.
Eh, na ce maka ina can yana fafatawa. Ai suna da yawa, Kabiru.
Ya ce shi kuma aikace-aikacen da yake yaɗawa sai yanzu shi za a fara faɗi.
Baka gama abin da suka yi ba jiya?
Ba mu da allansa, ko muna da allansa?
Ba mu da allansa, za mu samu allan.
Kuma ya kawo katon allo, ya kawo katuwar tawada.
Ka ga kawo allan amma farin allo.
Farin allo ko?
Eh, mu nemi gawayi mazaga tunda mu yan uwan ƙauye ne ko?
To da me za a rufe mana?
To shi dai wannan abin da yayi zaure, ina gaya maka yayi zaure da Murtala ko?
Na'am.
Waɗannan bayan Allah mu yi musu addu'a, Allah ya cika musu burinsu na alkhairi. Allah ya ka keke mu keke dan karere har gitsetse ga babban matsayi. Ka bai Murtala, ka bai AA Zaura.
Ta ba su da mukami har yanzu mika suke.
Miƙawa suke, ga buri na alkhairi.
Ba sa tsoron talauci har yanzu.
Kaga ko kana so ko baka so ba za ka ce ga inda Murtala yake korafi ba taimake shi ba.
Ban taba ji ba.
Ko kana so ko baka so ba za ka ce ga inda AA Zaura yake korafi ba taimake shi ba.
Su ƙarancin magana ba ma komai suke magana ba.
Ai bayan Allah ne, wadatar zuciya wadatar aljihu, Kabiru.
Wato ba yawan kuɗi ke sanya nishaɗi ba.
A'a, wadatar zuciya, godiya Allah.
Yanayin bayan da ka fidda cikin kunci.
Ai Allah ma da kansa ya gaya bayi.
Kai da ma ana sauraron wa'azi, menene burin tarawa, Alhaji Garba?
Ga zance nan ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sai kaga dan kabarin nan, wai masoyinka ne zai ce ga wata ƴar ƙofa, ga wata ƴar kafa a danna ƙasa, abu da ruwa a danne a dandabe.
Wanda ka haifa da 'yan uwanka za su ku toshe nan ga ƙofa nan, wai shine gata.